أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. أما بعد. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wanda ya kama yau 25 ga watan Muharram ko shekara ta 1447, wanda ya daidai da yau 20 ga watan bakwai shekara ta 2025 miladiya Annabi Isa alayhi salam. Mun haɗa wannan masallaci na Juma'a na wannan Kado Estate don gudanar da wannan muhadara, wadda muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa dalilin ta ya zamanto dalilin shigan mu gidan aljanna. Babu shakka irin waɗannan ƙungiyoyi Allah maɗaukin sarki ya yi amfani da su a Najeriya a lokacin da Bature ya baiwa gudanar da addinin musulunci baya baya cikin abin da yake a gabansa. Amma Allah ya taimaki al'umma ya mata gata da irin waɗannan community ɗin, irin wannan ƙungiya, wannan takado, wanda aiki ne na Allah da ya sanya shi a hannun bayin Allah masu son Allah, masu son addinin Allah, masu son manzon Allah, su ga cewa ya wanzu a bayan ƙasa. Kamar kuna aiki ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mirathul anbiya, gado ne wanda in gado babu wanda zai gaji gadon sai gadon ya lalace. To Allah ya saka muku da alheri. Babu shakka wannan wato lecture mai taken hanyoyin rage raɗaɗin talauci a mahangar musulunci, za ku ji mun yi amfani da cewa hanyoyin rage raɗaɗin talauci. Dalili kuwa shine shi talauci wata sunna ce ta Allah maɗaukin sarki, wanda ba yadda za a samu al'umma su zama kunnen doki. Haka Allah ya tsara, dole sai ka samu akwai mai shi, akwai mara shi. To amma idan ya yi tsanani, to akwai hanyoyin da ake bi a magance shi, wanda idan baka bi hanyoyin ba za ka yi asara guda biyu. Na ɗaya, baka rabu da talaucin ba, kuma wannan baƙin cikin na rashin talaucin shi kuma wani abu ne mai zaman kansa da shi ma zai iya illanta ka. Shi yasa sai ku ga a ƙasar Turai ana samun asibitoci na psychiatric yana cika ba da mahaukata ba, da wanda damuwoyi na duniya suke damun su, har su kai ga rataye kansu da kashe kansu da shan magani su mutu, su je su faɗo a wani wuri. Wanda yake bibiyan ƙasashen Turai zai ga wannan abin, wanda za ga ƙasashen musulmi na da ƙarancin wannan, saboda dalilan da za mu faɗa yanzu insha Allah ta'ala. Amma kafin mu shiga wannan a lecture tamu, muna buƙatar mu yi wata muƙaddima. Wato shi talaucin nan da kuke gani yanzu, akwai ƙasashe wadda suke fuskantar wannan talauci fiye da wasu. Kamar yadda Allah ya fifita tsakanin mutane, haka Allah ya fifita tsakanin ƙasashe. Idan abin da muke magana kuma a nan shine talauci da ya shafi tattalin arziki, wanda shi in kuka ji muna maganan talauci a yanzu a wannan lecture tamu, ya ƙunshi wannan abin da nake nufi, shine matsala na tattalin arziki, ilimi, lura da lafiya, da kuma hanyoyin samar da arziki din. Duk yana abin da nake nufi a cikin wato talauci da muke magana. A yanzu a duniya dole mu yi bayani akan me talauci a musulunci, sannan menene talauci kuma a yaren zamani. Domin dole wayannan guda biyun ka san su, ka san wane ne talaka a ciki. Akwai wani World Poverty Clock, wato wani agogo ne wanda yake garawa, wanda yake lura da yanayin talaucin mutane a duniya. Suna da ƙididdiga da suke yi kowace shekara. A shekaran nan abinda suke cewa, mutane yanzu kusan miliyan 696 suke cikin matsanantin talauci na ƙololuwa, wanda wayannan mutane ba sa samun Abin da wato abin da suke rayuwa a kai a kullum bai kaiwa $2.15. Wanda kaga wannan a ce mutum bai samun $2 ko $2, a ce mutum abin da yake samu ƙasa da bai samun, wato abin da yake samu ƙasa da haka, to rayuwa ta yi muni, Allah ya kiyaye. To a yanzu idan ka kalli duniya, domin ya kamata mu sanya duniya a gaban mu san a ina ne talaucin ne ya fi katutu. Akwai ƙasashe wanda su ne top 10, wanda su ne suka fi yawan matalauta a cikinsu. Namba ta ɗaya za mu ɗauko wacce tafi yawa ne zuwa wacce take mafi ƙaranci. Wacce tafi talauci shine ƙasar South Sudan. Percentage ɗin ƙasar kashi 82.3 su ne suke cikin talauci. Wanda za a ga mutane suna tsinkan ganye suna ci kamar dabbobi, ko su dafa shi su ci, ko su sami yumɓu mai danshi-danshi su ci. Ƙasa ta biyu ita ce Somalia. Su kuma kashi 76.8 su ne talakawa a cikin kashi 100 fa. Kuma ku kun san dalili dai yawanci maganar wannan yaƙe-yaƙe na Shabab da aka yi ta tsawon shekaru. Abin da zai baka baƙin ciki, na uku su ne Najeriya, wanda kashi 70.7 suke cikin talauci a ƙasar Najeriya, kusan miliyan 70 da wani abu kenan. Wanda abin da zai baka mamaki kuma a duniya, ita Najeriya ɗin in ƙasa duniya ga baki ɗaya, ƙasashen duniya, ƙasar da suke da tattalin arziki mai ƙarfi wanda ya kamata suna da shi, ita ce ta 24. Jama'a kuna fahimta na kuwa? Kashi 70.7 su ne masu suke cikin talauci a Najeriya, amma a duniya kuma su ne na 24 wanda ya kamata a ce suna da arziki. Kaga kenan wannan shine a gaba za mu ji shine ake kiran shi faqrun masnu'. Faqrun masnu' wato talauci da kirkirarsa aka yi, ba wai akwai talaucin ba ne, shi kirkirarre ne. Akwai dalilan wanda za mu ji a gaba insha Allah ta'ala. Sannan a ƙasar sai Pakistan mai 68.8, sai India mai 64.9, sai Madagascar mai 63.9, sai Burundi mai 58.5, sai Central Africa mai 56.8, sai Equatorial Guinea mai 54.4, sai Sierra Leone 53.2. To wayannan in ka hada su gabaki ɗaya kuma idan kai musu kuɗin goro, a wace ƙasashen da kuma suka fi ƙunsan wa'annan talakawan, ƙasashe guda biyar ne. An gane abin da nake nufi? Talakawan in ka haɗa su duka na wayannan ƙasashen da muka ambata, to rabinsu suna ƙasashe guda biyar ne. Ta ɗaya ita ce Bangladesh, ta biyu kuma Ethiopia, ta uku Congo, ta huɗu Nigeria, ta biyar kuma ƙasar Hind, wato ƙasar India kenan. To kun ga wannan a mahangar Turawa talauci shine mene? Wanda baya samun, wanda yake samun ƙasa da $2 a kowace rana. To amma a mahangar musulunci malamai sun yi maganganu akan ma bambancin tukuna faqir da miskin. Wasu malamai sun ce a'a, faƙiri shine wanda bayi da abin da zai ci ranan ma. Shi ko miskini shine wanda yake da abin da zai ci yau amma bayi da na gobe. Wanda kalmar faqr na fi yarda da cewa faƙiri yafi, domin kalmar faqr wato an samo shi ne daga amudul faqri. Amudul faqri shine ina irin kashin baya ɗin nan, ai in mutum ya koshin ya tuba rigarsa bayan shi za ga akwai kwari ne ko? Amma idan rama ta kai rama ne yake kasancewa sai kashin ya fito kuma. To wannan shine amudul faqr. Balarabe saboda ya nuna sai amfani da sunan wannan ya ce al-faqr, ya amfani da sunan wannan kashin saboda talauci ne yake sa wannan kashin ya fito. Ina fata an gane. To akwai, saboda lokaci da aka faɗa zan tsallake wasu abubuwa. Akwai wasu hanyoyi na magance talauci guda 9. Hanyoyin magance talauci guda 9 a mahangan musulunci. Wannan juhud fardi ne, Guda shida a ciki duk kai za ka yi da kanka, baka bukatan wani maka. Guda ukun kuma sauran su ne wanda wani ne zai maka su. Ina fata an gane. To saboda haka insha Allahu ta'ala idan mutum ya sallari lecture nan da za mu yi yanzu, in Allah ya yarda kafin ka fita a nan sai ka samu raguwar raɗaɗin talauci ba tare da mu ba ku ko kwabo ba, ko sisi ba za mu baka ba, kar ku ce ciyaman zai baku ko. Amma dai idan za ka fahimci abin da kyau za ka samu sassauci na raɗaɗin talauci. Allah ya wadata mu da wadatarsa. Na farko shine hanyar magance raɗaɗin talauci shine na farko ar-ridha bi qada'illahi wa qadarihi. Wannan lakcin mun yi kwatankwace ciyarta a garin Gombe, wanda kaman Sunna TV sun sa kwanakin baya. Ar-ridha bi qada'illahi wa qadarihi, wato yadda da kaddara Allah da zartar da hukunci dai akan ka. Domin Allah madaukin sarki, wancan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai hadisi wanda hadisi ne na Ibn Mas'ud, shahararren hadisi ne, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi ko 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan, haka haka ne ko har sai da inda ya ce wa yu'maru bi arba'i kalimat. Za a murci mala'ikan nan da kalmomi guda huɗu akan ɗa da yake cikin mahaifiyarsa. Me ya ce na farko? Bi katbi rizqihi, zai rubuta arzikinka ranan. Ba za ka yi arziki kawai ba, duk abin da za ka yi na arziki a duniya sai ya rubuta shi. Za ka sai motoci guda uku kan kamar duniya, za ka auri mata uku, za ka auri huɗu, za ka sha ruwa lita kaza, za ka ci tuwo loma kaza, za ka ci kaji guda 100,000 da kaza, za ka ci naman saniya kaza, za ka yi numfashinka hatta amaliyatu shahiqin wa zafir, shakar numfashi da dawo da shi duk sai ya rubuta. To idan a matsayinka na musulmi ka san cewa an rubuta wannan, kuma wallahi ba za a canza ba. Shi sa za ka iya ganin mutum ɗan gwamna ne amma talaka ne. Za a ga wanda baban shi yana da kuɗi ko ɗansa yana da kuɗi, ba irin kyautar da ba zai masa ba, amma kuɗin sai ya ki zama. Ko bai faruwa? Duk yadda kai ka azurta mutum za ka ba shi jarin ya karye, saboda me? Ba a rubuta mishi zai arzikin ba. Wani haka zai fito ko keke ba zai mallaka ba, kuma haka zai koma. Duk yadda za a yi, in ma za a yi ruwan zinare a Abuja da daloli a kwan ana ruwa, shi Allah sai ya sa ya yi bacci ranar, sai an gama kwashewa ya tashi. Saboda Allah bai rubuta zai samu ba. Yanzu wannan menene? Ba ruwa ba ne? Na buɗe ko? Ba na sha ba? To yana cikin lauhil mahfuz zan sha wannan ruwan. Kuma wallahi ranan da ya kare ko na sha zan dawo da shi. So da iyalitar da aka baka ta kare. Haka numfashi, wani in ya ja shikenan bai dawowa wallahi. Mala'ika yana na kirgawa. Kaga wannan numfashin da kake yi, ka ja ka dawo da shi, ka ja ka dawo da shi. In yaro ne akwai adadin numfashin da yake, ka samu likitoci. In babba ne akwai wanda yake yi. To da zaran ya kare mala'ikan yana bi, kai baka ƙirga ma shi yana kirgawa. Da zaran ya zo zai tsayar, sai ga ka kasa numfashi sai mutuwa. To idan ka yarda da wannan, so ka gane cewa arziki da Allah bai yi zaka samu ba, ba za ka samu. Allah ya ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah ya fifita sashin ku akan sashi a cikin arziki. Shi yasa Hausawa ma wai a yaran suke cewa zafin nema ba ka Hausa ne. Idan da wayo ne da basira yake sawa a samu arziki, wani kai ka san ya fi ka wayo. Wallahi wani ka kalli shugaban kasa ka san ka fi shi wayo. Ka kalli wani gwamnan ka san ka fi shi wayo. Wata rana wani balarabe ne irin suna yin damsiliya, sai aka ce an kawo wani mutum zai koya musu yadda ake tattalin arziki a tara kuɗi, amma sai ga an kawo shi a mashin. Sai ɗan fal ɗin shi ya fita, aka ce idan za ka ce to wannan zai zo ya koya mun shi kuma ya zo a mashin.
Aka ce to ai bai sa'a ba ne, ya ce to ni ba ku wannan je nemi sa'ar kawai, tunda ilimin da zai bani ba shine sa'ar ba. An gane wannan? To saboda haka wannan shine la to man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kaga Alqur'ani tana nuna akwai wanda ake kaddara masa arzikin sa ba zai iya yin abin da ba zai wani yayi ba. Wannan shine na ɗaya. Idan ka sa wannan a zuciyarka, ka yarda cewa wannan talaucin da nake ciki ba wai wani ne ya samu ba, a'a Allah ne ya ga dama haka zan yi. Ajiye gwamnati a gefe tukuna, ka ajiye kowa, ka yarda cewa eh in ma gwamnatin ce ta yi dalilin rashin naka, to an rubuta dama za ka kasance cikin talakawa. Ka amsa da yarda da wannan, sai ka zauna lafiya. Na biyu, alƙana'a. Ƙana'a, wadatar zuci. Imamu Suyuti, an san Jalaluddin Suyuti ko? Jama'a yake cewa me ake nufi da alqana'a? Sai ce ar-ridha bima duna al-kifaya. Da Allah ku ji fasarar nan da kyau. Ar-ridha bima duna al-kifaya, ka yarda da abin da bai ishe ka ba, wal istighna'u bil mawjud, ka wadatu kuma da wanda kake da shi din. Kai ne ka je wurin cin abinci, abin da zaka iya saya shine ka sayi shinkafa da wake da mai da yaji. Kaga ai ba shi kake buƙata ba, kana bukatan fiye da haka ko? To ka wadatu da wannan. Ar-ridha bima duna al-kifaya, ka yarda da abin da bai wadace ka ba, wal istighna'u bil mawjud, ka wadatu da wanda kake da shi din. Idan mutum yana da qana'a, Larabawa suka ce ma alqana'atu kanzul la yafna. Ita wadatar zuci wato wani irin taska ne da baya karewa. Shi yasa zaka ga cikin Alqur'ani Allah madaukakin sarki yana ba da labarin mutane wanda yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Sai kai ka ɗauka masu kuɗi ne saboda kamewa da suke, suna ta'affuf, suna kana'a da abin da suke da shi. Zai wahala ka ji ya ce ba ni kaza. In abinci so ɗaya zai iya ci a yini, in ya ci so ɗayan ba za ka sani ba, saboda yana da kana'a, yana yarda da abin da Allah ya bashi. Akwai hadisi na Abu Huraira wanda ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa waye zai karɓi wasu kalmomi guda biyar a wurina yayi aiki da su? Sai Abu Huraira ya ce ni ne ya manzo Allah, ana ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce fa akhadha bi yadi, sai ya kama hannuna, fa adda khamsan, sai ambaci wasu abubuwa guda biyar. Na farko ya ce ittaqil maharima takun a'badun nas, ka kiyaye saban Allah, abin da Allah ya haramta maka zai zama kafi kowa ibada. To ba wannan shine bukatan ba kawai, abin da muke buƙata shine sai ce warda bima qasama Allahu laka takun aghnan nas. Yace ka yadda da abin da Allah ya yanka ya baka, zaka fi kowa wadata. Shi sa duk mutumin da yake da kana'a zaka same shi ya zauna lafiya. To amma wanda bai da kana'a, ya haƙura da abin da bai ishe shi ba, amma ya haƙura da shi, to sai ga ya shiga cikin matsala. Akwai wannan misalin zai zo a cikin nukta ta gaba, amma yanzu bari mu ba da ɗan misalin ta kaɗan tunda za mu zo kai. Misali, za ka samu matashi, musamman 'yan arewacin Najeriya, za ka same zai ce maka da Allah, da Allah ka bani aron 5,000, amma fa ga wayar 500,000 a hannun shi. Kuma abin da yake yi da ita in ka tambaye shi duk bai wuce ya kira ya shiga Facebook, wanda wayar 100,000 za ta mai wannan biya masa wannan buƙatar. Kaga wannan bai da kana'a. Za mu zo kan wannan in mun zo nuktar da ta shafi wannan bayani. Akwai wani littafi wanda ana kiran littafin Alqana'a li Muhammad bin Ahmad al-Ma'ruf ibn Sunni. Wannan littafi ne musamman aka rubuta shi akan alqana'a. Na nawa kenan yanzu? Na biyu ko? Na biyu muka faɗa. Ar-ridha bi qada'illahi wa qadarihi, sai alqana'a, sai na uku kuma al-muqarana bayna al-mawjud wal mafqud min ni'amillah. Wato kai muqarana abin da kake ka samu da wanda ka rasa daga cikin ni'imomin Allah. Wato wannan yana da muhimmanci a cikin wayannan niqat din. Idan ka zo kullun sai ka duba meye ni'imar da kake da ita kuma meye babu. To babi ne mai faɗi.
Za ka ɗauki kowanne. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi faka'annama hizat lahu ad-dunya bihazafiriha. Duk mutumin da ya tashi da safe lafiyar shi lau, yana da abin da zai ci inda hukutu yaumihi, ce faka annama hizat lahu ad-dunya bihazafiriha, kamar an bashi duniya ne ga baki ɗaya da abin da yake ciki. To bari mu ɗauki misali don ku gane abin ya fito. Misali lafiya, idan ka tashi kana da lafiya, kai ne ka zo baka da kokobo, account ɗinka yana ƙasa da 5,000, kaga akwai matsala. Mai gida a ce account ɗin shi yana ƙasa da 5,000, ai akwai matsala babba ma. To amma sai ka tashi kana da lafiya, baka ciwon kai, baka da ciwon siga, baka da hawan jini, kana nan lami lafiyarka. Ba za ka gane haka ba sai ka je asibiti, ka jarraba zuwa asibiti ka gani. Za ka samu marasa lafiya iri-iri. Gaɓoɓinka, wani yana nan yanzu shi idan ne babu, ko kuma idan yana masa barazanar ɗaukewa, glaucoma na damun shi. Akwai wanda ya bamu labari a lecture da ne waccan, na faɗi sunan shi amma yanzu ba zan faɗa ba. Dakta ne, yana da matsalar ciwon ido, sananne ne. Sai ya je Misira wani asibiti, sai ya samu wani babban mai kuɗi ne a Kano, shi ma ba zan faɗi sunan shi ba, amma ya rasu. Mai kuɗi ne wanda gidajen da yake da shi a cikin Kano kawai sun kai 200, banda Abuja, banda Lagos. Amma kun san matsalar shi, ya je wai hawayen shi ya ƙare. Ba wai baya gani bane fa, amma idan ya bushe. Da suka je aka yi gwaje-gwaje, wai sai aka ce ai akwai wata jijiya ce a tsakiyar kwakwalwar shi, ita ce take, kun san idan mutum ruwa ne a ciki ai, to akwai wata jijiya da ita ce kaman irin borehole, me sunan mashin ɗin da ake sawa a cikin sumo ko? To shine yake aika wa mata sako, sai ruwan ya rinka haurowa ido, kuma ruwan yana canjawa. Saboda haka ruwan da kake sha ɗin nan, shi wannan yana jawo shi yana kaiwa ido. To shi wannan mashin ɗin da yake wannan aikin, jijiyar tana tsakiyar ƙwaƙwalwa, ita kuma ta mutu. Saboda haka ba yanda za a yi, sai dai ya bar idon shi a rufe. In ya bar shi a buɗe kuma yayi kaman yaji zai ji an zuba mai. An yi, an yi, an ce ba zai yi ba a gyara. Amma sai aka samu likita, sai ya samu shi wani magani, ya zo da shi katan katan. Akwai a ɗakin hajiya, akwai a ɗakin amarya, akwai a mota, akwai a ofis, akwai a aljihun shi. Duk bayan awa ɗaya za a buɗe idon a matsa a zuba idon, to zai ɗan laushi, yana gani, yana gani, yana gani, can kuma in ya zai ƙare sannan ya sake zubawa. Amma kai kana nan kana ta harara, kana zara ido, baka ma san da shi ba. Akwai digestive system da yake jikinka. Ai an san digestive system ko? Allah me suke kiran shi? Abin da yake narka abinci. Za ga za ka ci abinci yanzu nan in muka tashi ko kan mu zo, za ka ci tuwo, ka ci tuwo, ka ci kaza, ka sha Coca Cola, ka ci goro, ka ci wannan, sai ka gama ka yi gyatsa ka kurkure bakinka. To yana shiga ɗin nan ayyuka daban-daban, ma'aikata ce yadda ka san gwamnatin tarayya cikinka. Akwai wanda yake tatsa mai, akwai wanda yake tatsa jini, akwai wanda suke tace ruwan, akwai wanda zai ja fitsari, akwai wanda kuma zai ja ya kai maka, ya maka mani ya ajiye maka, akwai wanda zai ja ruwa ya kai ido. Duk a cikin wannan ma'ida ɗin suke, wani ya ja ya kai cikin jini. Haka suna nan suna aikace aikace, kai baka san me ake ba. Sai dai ya gama aikin sai da Allah mala akwai bayan gida nan an gama mai, zai je zubar. Ai ba abin da ka ci ka zubar ba, ina sauran ya aka sarrafa shi? Haka jinka, Allah ya baka ji na iya iya buƙatar ka ne. Yanzu jin da muke ɗin nan shine daidai in muke buƙata. Amma yanzu aka ce misali a ce ciyaman yanzu Allah ya mushi wata baiwa, duk abin da ake ji Abuja, ake Abuja sai ya ji. Ciyaman duk motocin nan ba za ka ringa jin su. Dukkan Abuja suna kwaɗi, akwai zaman lafiya? To sai Allah ya bar maka jin iya inda kake buƙata. Haka ganinka, hakan nan gaɓoɓinka, sai Allah ya raba maka gaɓoɓin guda biyu. Muna kiransu akwai al'adha al-iradiyya, akwai al'adha al-la iradiyya. Akwai gaɓoɓin da Su aikinsu bai da yawa. To sai Allah ya bar maka ikonsu. Kamar hannuna yanzu, ai gashi yanzu kuna ji na. Ni ne hannuna yake motsi saboda sign language. Ko ba haka ba? In zan yi tafiya kuma kafata in tashin taka ta, amma yanzu duk kafofin suna zaune. So kai kake da ikon motsa wayannan gabobin, hannunka, bakinka, in ka ga dama kai shiru, saboda aikin shi bai da yawa. Su ne al'adha al'iradiyya, ka motsa jikinka. Akwai kuma Allah iradiyya, wanda kuma baka da iko a kansu, sai Allah bai baka, sai ya ɗauke maka nauyin wannan. Misali kamar numfashi da muke yanzu, duk nan muna numfashi ai, tunda mahaifiyarka ta haife kake numfashi, kai kake yi automatically ne ke yi automatically. Yanzu da an ce an fito da wata wani famfo ne a nan, an baka ka riƙe kamar yadda aka baka na tuwo, ba za ka sa tuwo ba, to ga famfon iskan breathing, kana yi kana yi. In an zo bacci yaya? Ba bacci, dan kana ga za ka mutu. To sai Allah yana tausayin ka sai ya ɗauke ma wannan. Haka bugawar zuciya, tunda aka haife ka zuciyarka take bugawa. Ka taɓa tambayan wa yake bugawa? Wani injin ne? Solar system aka sa masa, amma yana bugawa a cikin mintuna, yana buga jini, yana aiki. To wa'annan abin da zaka zauna ka yi tunani kenan. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Zaka je ka aske gashinka, amma kafin wani lokaci sai ya dawo. Inda za a yanka naman ba za a gashin ba a ciki. Ko akwai? Allah kuma ya sanya maka komai iya inda kake buƙata. To wannan sai ka gane ni'imar da Allah ya maka suna da yawa. To idan ka zo sai ka zauna sai ka ce to yanzu meye damuwa ta ne? Wa'annan ni'imomin da Allah ya min masu yawa da matsalar da nake da ita, wanne yafi yawa? Yanzu ku nake tambaya fa. Ni'imomin da muke cikin su yanzu da matsalolin da muke ciki, wa'anne ne suka fi yawa? To kullun ka zai zama ideology ɗinka haka ne. In ka zo kullun kana cikin talauci ko ta damuwa, sai ka hararo to abubuwan nan ina da lafiya, ina da kaza, ina da, sai ganka kana cikin damuwa, amma sai ga ka shiga mota taka ce, amma yana cikin mota yana bakin ciki, ya manta, oh ga wani ce yana tafiya a kafa, ni ko ba ruwana. Kana cikin damuwar fa, can sai ga wani yana gurgu, kace ni kaga kafa ta lafiyayya. To wannan shine ake nufin ka rinka muƙaranar abin da kake da shi din da wanda baka da shi. Wannan yana rage raɗin talauci. Na nawa kenan? Na uku. Sai adamu tabdhir wal iktifa bid daruriyat. Shine nace za mu zo kai. Yana daga cikin hanyoyin rage raɗin talauci a mahangar musulunci shine wadatuwa da abubuwa na larura. Allah maɗaukin sarki yayi magana a cikin Alƙur'ani, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, sai ce wala tabsutha kullal basti wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin. Tabdhir, me ake nufi da tabdhir? Shine akhdhul haqq fi haqqi, akhdhul haqq fi haqqihi. Wato ka ɗauki abin da naka ne, hakinka ne abin, amma wad'uhu fi ghairi mahalli, ka sanya shi ba a mahallinsa ba. Shine nace ku bari za mu zo wurin da na yi magana handset. Yanzu a nan ban ce fa ku nuna mun ba, wa yake da handset guda biyu? Ba ina ce amsa ba ne, amma kai ka amsa da kanka. To za ka ga mutumin arewa, za a gan shi da handset guda uku a hannu, ko ba sami irin wayannan? Ya riƙe iPhone, ya riƙe Samsung, kuma ya riƙe irin wacce take budewa ɗin nan kamar littafi. Shi kadai fa. Su majnun Laila. Yanzu wannan wayar ba abin da ba za ka yi da ita ba. Ni na kan riƙe waya yi shekara 5 da ita. Kullum zan sai aka ce ai malam ga wata mai tsada kaza kaza, sai zan yi tambayoyi guda 5, sai in ga abin da wannan din take yi wancan dai bai bambanta ba, sai in ce to a to tabdir shine abu naka ne, amma ka sarrafa shi ba ta hanyar da ya kamata ba. Na buga misali ɗazu, irin wannan abin ya fi yawa a arewacin Najeriya. Gasar canja waya ake. Akwai wanda na sani yana riƙe wayoyi sun kai na miliyan 3 a hannun shi, amma bayi da gidan zama, kuma a gidan haya yake. Wallahi al'azim.
To wannan shine almubazzaranci. Ka rinka wato tsayawa akan abin da yake wato daruriyat na rayuwa, shine abin da wato larura ake buƙata. Akwai munafasa, wato a rinka rigegeniya, competition a abubuwan buƙata na rayuwa. A hula, na ga wani ya sa hula 25,000, to ga ta 50,000 ni ma sai na saya. Duk wannan tabzir ne, baka da bukatan shi. So idan kana so ka yi wa kanka maganin rage raɗin talauci, kana da wayoyi guda uku, kowace ta kai 500,000, wata miliyan 1. Gashi kana da buƙata na kuɗin makarantar yaranka, ciyar da iyalinka, taimakon mahaifiyarka, taimakon yan uwanka, sai ka sayar da guda biyun, sai ka raba kuɗin rabi ɗaya, ka rabin ka zuba a jarinka, rabi ka taimaki yan uwanka ko ka biya bukatunka. Ina fata an gane. Bai yiwuwa a ce gidanka babu abinci, matarka na ce a auno shinkafa, ka riƙe waya kuma miliyan 1. Akwai tunani a wannan? Bayan ta 300,000 za ta iya biya maka buƙatarka. To shi sa akwai wani fiqhu, ana wani fiqhu, fiqhul aulawiyat muke kiran shi. Ban san me za ku kira da turanci ba. Wato fiqhu ne wato na sanin abubuwan da ya kamata ka jera su na rayuwa. Akwai yawa za ka samu abin mamaki, I'm sorry to say, za ka samu mafi yawa ƙabilun da muke zaune da su. Kun san ni mutumin Jos ne, a nan ne karatu. Na fahimci yawanci musamman ƙabilar Igbo da Yarabawa sun fi al'umma Hausawa da Fulani wannan tunanin. In za ka zauna da su ku yi kasuwanci, kana zaune da za ga yana jiran shago, sai ga da rana sai ya sa a so mishi rogo ko ya so karin kwaki ya jiƙa, so shi yaron shago ne. Amma ka je ka samu ɗan Bahaushe, sai ya nemi inda ake za a samu kaza da shinkafa da kuma yaron shago ne fa, da kwai. Kuma abin da za a sallame shi da yamma 3,000 ne. To saboda haka ya zama mutum yana da fiqhul aulawiyat. Kuma yanda abin yake, akwai zaruriyat, akwai abin da larura ne na rayuwa, ba makawa sai an yi shi, ka san menene shi a rayuwarka. Akwai hajiyat, akwai kamaliyat, akwai tahsiniyat. Wannan lokaci ba zai ba mu yi bayani ba, amma dai manufar ita ce a dunkule. Kai ka fi sanin kanka, ka san menene daruriyat a wurinka, larura a wurinka, ka san menene kuma abin da wato ba larura ba. Na nawa kenan muka faɗa? Na huɗu. Sai na biyar. Har yanzu fa wannan kai ne zaka iya yin kan abin da kanka, baka bukatan wani ya maka. Sai na biyar, ziyadatu masadirir rizq. Ƙara neman source ake cewa ko na samarwa da kanka arziki. Misali, da kana aikin gwamnati, lokacin da na fara aikin, to lokacin da nake na fara aikin gwamnati tun 2008, abin da ake bani kusan ya kai 80,000 da wani abu. Wallahi ina gaya muku, idan na ware 40,000 har kwai komai da cornflakes zan saya tara a gida, in ajiye kuma 40,000 din. Ina ta yawon ina abin da nake so. To amma yanzu kuɗin ya ninninka waccan, amma bai mun abin da wancan 40,000 din za ta mun. Ina jin ku ina magana da irin yaren da duk kun sani ne, don mafi yawan kuma ma'aikata ne. Saboda abubuwa sun ƙara abin nan. To shin zaka zauna ne haka? A'a. Ai shi sa ko dokar gwamnati ta yarda ma'aikacin gwamnati ya yi noma. To kar ka zauna kana cikin talauci, malamin makaranta ne kai kawai. To sai ka ƙara buɗawa kanka hanyoyin wato samun source na arziki. Kana ma'aikacin gwamnati ne, da albashinka na isanka, sai a biya gagara. Akwai wani ana kiran shi Emeka Umi, mun yi karatu da shi tun a makaranta, Nyamiri ne. Ranan nan na zo da motata sai na hange shi yana tuka napep. Ni kuma na san shi, yana da babban shago, yana da gida, yana da mota da mai da sauransu. Da na kira sunan shi sai kun san abota irin ta yarinta haka, sai ya tsayar da ni, sai na fita na je na same shi. Na ce, kai ka cika son kuɗi, me yasa kake haka ne? Sai ce, a Ai ka san abubuwa yanzu sun yi tsanani. Wannan na saya ne, muna tashi a kasuwa kamar ƙarfe 4 zuwa 5. To ni kuma nakan yi nafef daga 5 zuwa 7, nakan samu kamar 10,000. So kaga wannan 10,000 abubuwa sun ƙaru, zan iya biyan kuɗin wuta da kaza da kaza da kaza. Shi yasa nake amfani da kuma da safe nakan fito 6 zuwa 8, sannan je in ajiye mashin sai in je shago na. Kuma yana da mota. Dan Bahaushe zai maka wani? Wallahi babba ne yana da kuɗi, dan ya fi ni kuɗi. Kuma ni ba zan yi wannan nafef ɗin da yake ba. Amma kamar yadda na gaya muku ne, mu ɗabi'a mu muna da ganin wai kar a ce kana kaza. To manufa dai a nan shine yana daga cikin hanyoyin magance raɗaɗin talauci mene? Ƙara wa kanka hanyoyi na samun kuɗi. Kar ka zauna a me ake kiran shi, comfort zone, dream killer ko? Yan boko wuce wai comfort zone dream killer, ka ga wani wuri wai yama ka ki komai kawai kai, to zai zo ya fi ƙarfin, zaka fi ƙarfin wannan abu. So da haka ba comfort zone, kullun ka samu wuri ya ma daɗi, to kakka yadda da wannan, ka fara hango ko meye yafi wannan. Shine haka ake son mutum kullun ka rinka tunanin yau ina samun miliyan 1 kowane wata, to kakka yadda da wannan ya zama maka comfort zone. Yi tunanin ya za ka samu miliyan 2. Wannan shine dream mai kyau kenan. Shi sa kaga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ba su daina neman kuɗi ba duk imanin nan nasu. Sayyidina Umar shi da wani abokinsa a wali, saboda gawurtaccen ɗan kasuwa ne, sai suka raba, kai yau tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka jiwo min, in na dawo ne zan je kasuwa, ran da bana nan na dawo abin da ka ji sai ka gaya mun. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah. An gane wannan ko? To sai na gaba wayannan guda, sai kuma addu'a. Ya ba ku yi ce komai ba, sai ku ce ya ban fara da addu'a ba. A tsari na addini addu'a ana yin ta, amma kar ka ce wai zaka dogara da addu'a ka ƙi yin abin da ya dace. Sayyidina Umar wata rana ya zo ya samu wasu mutane bayan sallar juma'a sun zauna masallaci suna ta nafila suna ta addu'a. Kai ya ce kai me kuke ne a nan da sanda a hannun shi? Suka ce wallahi nahnul mutawakkilun, wai mu mutane ne masu dogaro ga Allah. Sai kansu da sanda yana ma kansu, kace ku ne mutawakkilun, ku tashi da Allah ku je kasuwa ku nemi kuɗi. Allah yana zuwa da zinare daga sama ne an gaya muku. Neman taimakon Allah za ku yi a wurin neman ku samu. Amma ba ka zauna ba kawai wai kai randa tana ɗaki wai mene Allah ke bata ruwa, to kai randa ne? Allah ya sa mu dace. To wayannan abubuwa dukan su zaka iya yi da kanka, ka samo wa kanka raguwar mene raɗaɗin talauci. To ga guda ukun da wani zai iya maka. Guda ukun da mene wani zai iya maka. Na farko shine ikhraju zakka. Ikhraju, fitar da zakka. Fitar da zakka hanyoyi ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zan yi tsokaci akan nan. Lokacin da ya zo, kullum tunanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya za a iya fitar da mutane daga duhun jahilci na shirka da sauransu, sannan ya za a yi kuma ya haɓaka tattalin arzikinsu. Kullum manzon Allah yana tafiya da wannan tunanin. Zan ba mu misali biyu. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, sai aka kama asra, wato prisoners of war ko su ne wato prisoner yaƙi. A ƙa'ida ana iya kakkashe su kuma ana iya yin fansa da su. Sai ya tambayi Sayyidina Abubakar ya ce wayannan me kake ganin za mu yi da su? Sai Sayyidina Abubakar ce to kana da dama, ƴan uwanmu ne, muga dama za mu yi fida, yi fansa su kawo kuɗi, saboda yanzu muna cikin talauci, muna da buƙatan abin nan. Sai ya tambayi Sayyidina Umar, me kake ganin za mu yi da su? Sai ya ce kawai abin da mu za ka yanzu makin aliyya min aqil. Ce kawai abin da za a yi a ɗauko Aqil ɗan uwan Sayyidina Ali ya kille mai kai a gaban mutane, ni ma aka ɗan uwana kille mashi kai. Kaga duka fatawa ce masu wanda tana da inganci, amma a wannan lokacin suna da buƙatan haɓaka tattalin arzikinsu. Sai manzo Allah ya ɗauki shawarar Sayyidina Abubakar. A Khaibar, lokacin da aka je aka yaƙi Yahudawa, kowa yana da labarin yadda aka yi gumurzu Khaibar ni na je garin, wani gari ne daga cikin sashin Madina ne, yana da kaman kilomita 200. Garin yana nan a kewaye yanzu. Gari ne mai dabino, noman lambu da sauran suke yi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi Yahudawan nan Kasur Marhab, ya kama sarkin da abin nan, sai dama ɗayan biyu ne, ko a kore su ko a kashe su. Sai ya sake neman shawarar su. A ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan shawarar cewa ba za mu kashe ku ba, sahabbai na ba su iya noman rani ba, ku zo sahabbai na ku zauna. Aka zaɓo su zauna, ku koya musu yadda ake yin noman rani. Idan aka yi noman rabi nasu rabi namu, saboda mu samu mene talaucin da ake ciki, domin suna cikin talauci lokacin. Wasu sun baro garinsu Makka, sun baro kasuwancinsu da 'ya'ya da mata, sai ya zama zaɓar a kashe su ba shine maslaha ba, su koyar da aikin. Lokacin da aka yi, sayyidina Abubakar ya zo suna nan, Sayyidina Umar da ya zo musulmi sun kware da mene aikin lambu, in jalahu min aljazira, sai ce daga yau kar ga wani bai Yahudi a cikin jazira, ya kore su gabaki ɗaya, ya ce mun riga mun gama buƙatar ku, in kun ki ko mu kashe ku. Sai ya kore su, saboda ya san illa ne su, suna da illa. Na biyu, dama na muku magana cewa duk rashin ilimi ana ƙirga cikin talauci. Yahudawa a lokacin an yi yaƙi, sai zamanto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lura cewa mafi yawan mutanensa ba su iya karatu da rubutu ba. An gane ko Larabawa ba su, domin a gari guda sai a ƙirga maka a ce mutum uku ne suka iya rubutu, kaga akwai matsala. To kuma su Yahudawa nan sun iya rubutu da karatu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me ko a kashe su, to gashi ba zan kashe ku ba, amma ga abin da zan biya ku da shi shine ku rinka koya wa yaran Madina rubutu da karatu, ba zan kashe ku ba. Sai zama sun koya wa yaran Madina kankace kwabo, duk yaran Madina sun iya rubutu, kamar ilimin firamare kenan. Wato kuka lura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullu yana tunanin ya zai haɓaka tattalin arzikin sahabbai. Yazo aka kawo zakka, duk shekara wanda yake da kuɗi ya raba 40 ya ba talaka. An gane ko? To so haka zakka tana ɗaya daga cikin abin da yake rage raɗaɗin talauci. Mun je wani, an tura mu, Sheikh Abdullah Balala wata shekara ya tura mu wani course da IDB na Jidda, International Development Bank ko Islamic Bank na Jidda. Mun je muka yi, sai suke ba mu labari a ƙididdigar da suka yi a Najeriya a jihohi guda huɗu, akwai Kano a ciki, akwai Maiduguri, akwai Kaduna, akwai Abuja. Akwai mutanen da suke ciki, sun ambaci wasu adadin mutane, suka ce iya wayannan mutanen idan za su cire zakkarsu a Najeriya, yanda Allah ya ce hatta kafiri da yake Najeriya ba wanda ba zai karɓi not less than 1 million ba. Jama'a kuna jin kun fahimci wannan lissafin da ne kuwa? A jihohi guda huɗu ne fa, idan da kowa zai cire ya raba dukiyar shi 40%, a ɗauka shi ɗaya, ya ce hatta kiristoci mu miliyan 100 da wani abin nan, sai kowa ya samu abin da bai kasa miliyan 1 ba, har jariri. A Najeriya ne fa wannan. Shi sa za ka ga a Saudiya akwai talaka, amma babu talaka talaka. Kowa abin da mai kuɗi zai ci shi talaka zai ci. Wannan tsuntsuwar ce da ya kaza, ba talakan da baya ci. Ai kana zuwa aikin haji kana gani. Wannan madarar ce ba wanda baya sha. Rago ba wanda baya ci, raƙumi ba wanda baya ci. Duk abin da mai kuɗi zai ci a Saudiya talaka zai ci, sai dai a ce wannan ya je matsam Turki, wato Turk restaurant, wannan ya je matsam Bukhari, za ga kuɗin ya bambanta, amma duk abin da mai kuɗi zai ci zaka ci. Duk rigar da mai kuɗi zai sa a Saudiya talaka zai sa ta. Farar riga ce, kowa yana sa ta. Kun fahimta? To su abin da suka yi amfani da shi shine fitar da zakka. Akwai wata doka, ban san ko tana nan ba, a lokacin a Saudiya aka sa, Malik Fahad ne ya sa. Duk mutumin da ya bar kuɗin shi a binne a banki ya ki fitar da zakka, an yi sa wani menene ake order, menene kuke cewa standing order, kawai sai dai ga alert an cire kuɗin. Za a kasa shi 40, sai dai ga alert an cire. Gwamnati za ta cire ta ba mutane. Shi sa Saudiya za ga akwai jam'iyyat khairiyya wanda su aikin su kawai karɓan zakka ne. Kenan hanyoyin rage raɗaɗin talauci a cikin shi akwai ba da zakka. Saboda haka mawadata a ji tsoron Allah a ba da zakka, domin duk mutumin da bai ba da zakka ba akwai mummunan abu da zai same shi ranar tashin kiyama, Allah ya kiyaye.
Sai na takwas wanda kai za ka yi wa kanka shine as-sadaqa, za a maka afwan sadaka, shine a maka mene, a baka sadaka. Kaga wancan zakka na wajibi ko akwai kuma sadaka. Kai a unguwarku ka san matashi mai ƙoƙari yana dan trader, jarinsa bai wuce 50,000 ba, ha kawai ka zo ka ce mishi ga 100,000 ka ƙara jari. Wannan kyautar da tafi kenan, tafi wacce za ga mutum ha kawai ka ɗauki kuɗi ka bashi. Nemi a unguwarku waye shushe yana, waye mai trader, shine yake da niyyar neman kuɗi, ba wanda yake zuwa yake roƙo ba. Sai ka ƙara mai jari. Dan uwanka yana noma da fatanya, siya mishi tractor, kar ka bashi kuɗi, domin wani lokaci ba da kuɗin ba gata ba ne. Ina fata an gane. So sadaka tana nan. Yanzu a Saudiya akwai jam'iyyat khairiyya, ƙungiyoyi wajen 1,050 da aka musu rijista. Su aikinsu kawai su karɓi sadaka da zakka su ba wanda ya dace. In akwai wanda yake ya je aikin haji a cikin ku, in ka shiga Darut Tauhid ko kuma Hilton ɗin nan, za a ga wasu da wani shago na sadaka mai da sauransu, duk za a gan shi irin wannan. So da haka da suna ba da kuɗi a shuwa'i, sai gwamnati ta sa doka a daina ba da kuɗin haka, a baiwa ƙungiyoyin, su suke iya gano wane ne mabukaci. Domin ba dukkan mai roƙo ba ne talaka. Mafi yawan masu roƙo a arewa masu kuɗi ne. Akwai wata almajira da ta rasu, wannan na santa ne, da aka je aka buɗe tarkacenta aka samu miliyan 4.5 cash wallahi. Akwai wanda ni na san shi a Jos, akwai wani ɗan uwana yana nan yana kallo na a nan, kila zai gane shi. A wani titi ne za a gan shi gurgu ne, amma da yamma za a ga Sharon an kawo mai balance, masu NAPEP sun kawo mai balance, kuma bara yake yi. So da galibi shi sa ni ban faye bai wa mutum mai roƙo sadaka ba a arewa, domin ita shi Bahaushe ya ɗauki bara sana'a. Tunda za ga mutum ya shiga jirgi ya tafi Saudiya bara. In banda an hana yanzu, kuɗin barar ya yi jari da kuɗin jirgin mana ya jari da shi. Har ma sa musu suna ake yi, kana za ka ji akwai a Bauchi ana cewa 'yan kwaram, ko akwai 'yan bambaɗe, akwai 'yan maula, akwai wanda kawai sana'ar su wannan ne. To ba irin wannan ba, ba wanda yake roƙo shine talaka ba, mai kamewa shine. Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Kaga wannan yi mutum za a yi ko a kawo mishi da talauci ta wannan hanyar. Sai kuma istratijiyat mukafahat al-faqr. Wannan hukumomi ne suke da ikon yi. Shine wasu strategy da za a bi na hanyoyin magance talauci. Farko akwai at-tanmiyar iqtisadiyya, wato yanda za a haɓaka tattalin arziki na ƙasa ta wacce hanya? Shine khalqu furas amal, wato a rinka ƙirƙiro hanyoyin samar da kuɗi, wanda gwamnatoci yana da cikin abin da za su yi. Wani lokaci akwai abin da ba kuɗi za su sa ba. Za a iya zuwa misali gwamnati yanzu ta je, muna da daji da yawa, a ce a samu wani daji mai eka 500, gwamnati ta share shi. Idan ta share shi, ta so hatsi. Idan ta so hatsi da taki, sai ta zo ta ce a Kano tana neman matasa 5,000, ko kuma a sa dole a ce dole wane da wane da wane a fitar da sunanku a jarida, dole ku zo ku za ku yi aikin. Da ai ana yin haka lokacin Sardauna ko sojoji, sai a ce dole a je a kamo ku je makaranta, a kamo ku yi noma, duk ana yin wannan. To saboda gwamnati za ta riƙa fito da hanyoyi na samar da kuɗi, ko kuma ta ce misali nan wurin akwai kuza, akwai lead, akwai tantalite, sai a ce to a ɗibo matasa 10,000 su yi ta haƙo rami suna ciro wannan ma'adanan. Duk ma'adanan da ka ciro kana da 10%, ko kuma za a rinka biyan ka 50,000 duk wata. Wannan hanyoyi ne da Turai suna yi, wanda da haka China suke yi, haka suka yi suka kauda talauci a cikinsu. Za ka samu ɗan China ba ruwan shi, kana ganin shi da gajeren wando yana tafiya, biloniya ne, ba sa raina abin yi. A Kano na jefa na ga ɗan China, ba zan shiga Al'amir shekara kamar 7 da ta wuce. Kun san Al'amir ai, wani gidan abinci shahararre a Kano. Sai na sami 'yan China su uku sun cakuɗa ɗan wake da shinkafa suna ci. Abin ya ban mamaki. Na ce, sai wani ya ce kai a garin sa kwaɗi suke ci.
Wannan ma ai abin daɗi ne. So khalqu furas amal yana daga cikin hanyoyin wato ainihin abin nan. Sai annumu liqtisadi almustadam, samar da sana'o'i na tabbas. Abin da ake nufi da akwai sana'ar da ba sana'a bace tsakani da Allah, asalinta ba sana'a bace. Misali, yankan farce sana'a ce da ake yin ta kamar stepping stone. Kana yankan farce, kar ka ɗauke ta sana'a ta tabbas. Yadda jarinka zai kai kamar 200,000, sai ka aje, sai ka so wheelbarrow, ka fara tura wheelbarrow, kana yi, kana yi, kana tarawa, ka sai mashin. Akwai sana'o'in da ba na tabbas ba ne, ana yin su ne saboda me? A isa zuwa ga yawwa stepping stone ne. To gwamnati ta samo sana'o'i wanda mutum zai iya rayuwa akai har ya mutu. Iyayenmu da kakanni, dole ya karanta tarihin ƙasashen Hausa, za a ga ce wannan gidajen dukawa ne, kowa ba haka ba ne? Wannan masaka ne, wannan makera ne, marina ne, dukawa ne. Sana'a ce wadda zaka iya rayuwa akan ta har ka mutu, ƴaƴanka ma su gada. Shi yasa duk zaka ga wanzami da mahaifinsa wanzami ne, manomi mahaifinsa manomi ne, masaki mahaifinsa. So sana'a ta tabbas, ba sana'a ta wanda take ba ta da tabbas ba. Sai kuma yana daga cikin abin da yake kauda talauci na ƙarshen nan, al-istismar fil bunyat tahtiyya. Kuna cewa infrastructure ko? Shine gwamnati ta samar da wasu abubuwa da su ne za su ba da dama na wato ainihin arzikin ya tabbata. Misali, samar da talakawa ruwa, ruwan sha, hanyoyi, lantarki, asibitoci. Ya zamanto talaka yana samun sauƙin social amenities, ko ba zai zo yana damuwa da kuɗin makarantar yaro ba. Wanda irin su ciyaman da ku wanda kuke da shekaru, duk kun samu wannan a lokacin Sardauna ko bayan su. A lokacin makaranta kyauta, haka ne ko? Asibiti kyauta, scholarship ana ba yaro, komai da zaka samu wanda talaka zai wahala saboda shi, gwamnati sai ta magance wannan. Ba ta da buƙatar wai ta baka kuɗi, a ta maka wannan. ‘Ya'yana ni nake biya musu kuɗin makaranta, asibiti ni nake biyan kuɗin asibiti, wutar lantarki ni nake biya, tsaro ni nake biya wani lokaci. Komai kai kake yi. To ka gaya min ina kake da damar da zaka tara kuɗin da zaka yi wani abin arziki? Babu albuniyar tahtiya. Shi yasa ƙasashe masu tunani, shi yasa yaron nan Ibrahim Traore zai burge ka in ka kula yanzu abin da yake ta yi kenan. Domin talaka idan baka ɗauke masa wannan ba, ko mun kuɗinka a Najeriya, in kana da 'ya'ya aka zo first term, hankalinka ya tashi. Ko da yake ban san ko ku baya tashi ba first term, ko baya tashi hankalinku ba. Daga first term ya zo, kana da 'ya'ya, littattafai kai zaka siya, kuɗin wannan, kuɗin wannan, kuɗin wannan. Wanda wannan shine idan gwamnati ta ɗauke maka asibiti, karatu da komai, to za ka samu halin tara kuɗin da za ka wani abin arziki, ko ka yi gida, ko ka yi mota, ko ka sayi gona. Amma idan waɗannan abubuwan gwamnati bata maka ba, shi sa a Najeriya akwai wanda masu kuɗi ne amma dole suke zama talakawa, saboda kuɗaɗen da suke samu ya kamata a ce akwai inda gwamnati ta shimfiɗa wani abu wanda shi zai hana su kashe wannan kuɗin. Yanzu na san mafi yawan ko suna da sola a gidajensu. Sola ai ba ci gaba ba ne, ci baya ne. Yanzu kai lissafi, mutum za ga ya sa sola miliyan 5 yana yaƙe baki. To wannan miliyan 5 ɗin sai ta biya maka kuɗin shekara 10 na wuta. Ko kai ka yi borehole a gidanka, kana ganin wai ka samu sauƙi, ba sauƙi ka samu ba. Idan ka kashe borehole ɗin nan, da zaran ta lalace, sai ka zo ka samu an ja pipe, alal aƙalla a shekara ta lalace su ɗaya, mafi ƙaranci ka kashe 150,000 a gyaran. To kai min lissafi, in kuskus ɗin ruwa za ka sayar da 150,000, gara kar kai borehole ɗin. So daga kuɗin da ka kashe na yi. To wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da gwamnatoci ne suke yin wannan. Akwai kuma wanda yake wato shi ma ko lokaci ya yi ko? Ku gaya min kar in ta shiga hakkin mutane. To sannan akwai kuma wato al-istismar fi ra'as al-mal al-bashari, wato gina ɗan adam.
Mafi yawan gwamnatoci irin namu ne yanzu ba sa son su yi aikin da ba za su ga kuɗin da wuri ba. Ila ne bayani za ku gane. Yanzu misali, gwamna idan ya zo, za mu muku hanyoyi. Ai hanya ana ganin abin, ko ba a gani? Kuma za a samu ribar abin da wuri. To amma gina ɗan adam yana ɗaukar lokaci. Zaka in ka gura kuɗin da ake kashewa a hukumar ilimi baya fitowa da wuri. Abu ne da ba za a ga tasirin shi ba sai bayan shekara 40 ma kila. Kun gane? Shine tanmiyar bashariya, wato gina ɗan adam, wanda kuma babu abin da ya kai gina ɗan adam. In zai yi karatu, ɗauke masa nauyin wannan ka gina shi. Ni yanzu a Saudiya ne karatu, ni ba ɗan ƙasa ba ne a Saudiya, amma lokacin da na je jami'ar musulunci ta Madina, ana ruwa kyauta, wurin kwana kyauta, lantarki kyauta, abinci da safe da rana, da kuma abincin da ko mai kuɗi abin da za a bashi kenan. Sannan in ban da lafiya, ko operation za a yi, ko glass ɗina ne ya lalace, zan je asibiti a bani sabo, duk kyauta. Sannan ƙarshen wata za a bani kusan riyal 1,000. Riyal 1,000 nawa ne yanzu? 450 ake sayar da ita. 450 sau 1,000 nawa yanzu? Eh? Wajen 450,000. Wallahi haka ake bani duk wata. Kuma wannan kuɗin yi abin da na ga dama ne da shi. Idan kuma na koma hutu, za a bani kuma kamar wata riyal 1,000 don in sayi littattafai. Kuma akwai motoci da aka ajiye suna shigo mu da gari gari, su shigo da mu gari su mayar da mu. Haka muka yi shekarun nan kaf muna karatu. In za ka zo gida kuma a ɗauki kuɗin tiket a baka, inda iyalinka ne ka zo gida hutu ka koma. Ƙasarka ba ta iya maka wannan ba. To a lokacin wallahi ran nan wata iyalina tana min shara a ɗaki na, aka ɗauko ta hand out ta kai shafi 200. Wallahi ban wuce sati ba na haddace abinci. Amma yanzu wallahi ko shafi 10 ba zan iya haddace ba. Saboda ɗakin da nake ciki ga tebur, ga fridge, ga gadona, ga AC, ga madara a ajiye, kuma abinci na jira na, kuma ga wuta, ga kuma kaji, ga kuma kuɗi a aljihuna. Ya karatu ba zai shiga ba don Allah? Ba dole shi ma ya shiga ba, ko yana ƙi sai ya shiga. To amma nan ka zo ɗalibi ya sha garin kwaki, yana zauna ya sa kendir, kendir ɗin ya ƙare, bai da kuɗin saya. Hostel ɗin babu ruwa a bayan gidan, ga sauro na damun shi, babu net. Ka ga min ya za a sami ingantaccen karatu? To wannan shine ake kiransa al-isma fi ra'sul mal al-bashari, gina ɗan adam. Wannan ko gina ɗan adam za mu yi abu guji, ya shafi lafiyarsa, abincinsa da sauransu. Akwai kuma tallafi da gwamnatoci ya kamata su rinka bayarwa na mene? Na tattalin arziki. Allah ya gafarta ma, dan ya bar duniya ne zan faɗa, kar a ce siyasa nake yi. Allah ya gafarta wa Alhaji Muhammadu Buhari. A lokacin kun ga ya zo da wannan tunanin, ai yayi ta fito da wasu tallafi tallafi, ta ba shi yake yi ba. Za a zo a zauna a mai bayani, ranka ya daɗe, za a tallafa wa masu noma, za a tallafa. Ai taki sai da ya koma 5,000. Yanzu nawa ne? 50,000 ne. Ya fito ya yi, amma matsalar ita ce idan kana da mata guda huɗu, su kake ba kuɗin cefane, ka ba kowa 100,000 ta yi cefane, baka san irin cefanen da kowace za ta yi ba. Cuwa-cuwa za su yi. In ka je matanka kana da mata huɗu, ba su 100,000 ka ce su yi cefane. In ka dawo ka ce a kawo cefanen. In kilo 5 za a siya, ta za ga kilo 1 za ta saya. In za a kama abincin sai a zuba ma nama tsoka 5, ka ɗauka kowa a gidan abin da yake ci kenan.
Shi wani ko ɗaya bai samu ba.
Shi sa shugabanci yana da wahala. To wannan shine tallafi da gwamnatoci suke bayarwa, wanda za a ga ƙasashen duniya suna yin wannan, kuma yana isa zuwa ga mene? Talaka. Amma sai ka ji an ce kullum biliyan da triliyon za ka ji ana ta faɗa a labarai. Gwamnatin tarayya ta fitar da biliyan 30 da kaza taimakon ƙananan masana'antu. Sai ga Bayarabiya tana niƙa da tsohon inji, har yanzu ba ta canja ba. Sai ka rasa wani talaka aka bawa. Kuma ana fitar da kuɗin, ba ba fitarwa ba. To wannan yana cikin hanyoyin da muke magana, istratijiyat da kawai wannan duk hukumomi ne za su yi, ba gaba garin mutane ba kamar yadda muka faɗa farko. Sai kuma tamkinul mar'a, dasa ya mace, wanda wannan yana karanci a arewacin Najeriya. Dasa ya mace, idan ka dasa ya mace ka rage kashi 50% na matsalolin al'ummarku. Idan mace tana samun kuɗi, ta fi wa 'ya'yanta abu wani lokaci Akan uba. Ita ta fi son 'ya'yanta. Za ta iya hana ka 10,000 ta ba ɗanta. Sau da haka me ake nufi dasa mace? A koya wa mata iya yin sana'a. Duk da cewa musulunci ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, abin nufi shine kai ne zaka ciyar da ita, amma bai hana ta yi arziki ba. Matar Annabi Muhammad tana daga cikin manya-manyan mawadata a cikin garin Makka. Ka je ka ga yadda aka yi taswirar gidanta. Falon gidanta nan sto ne, nan sto ne. Kafin zuwan musulunci da bayan zuwan musulunci, tasta'jirur rijal. Za ta zo ta ɗauki mazaje, ta ɗauki mazaje 40, 20, ta tura su Sham, sai su so mata kaya su dawo. Manzo Allah ya taɓa cewa kar ta yi? Kuma sannan tana ciyar da 'ya'yansa. 'Ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna sa kaya mai kyau, suna sa azurfa, suna sa zinare, saboda mahaifiyarsu tana da hali. Balma ta kasance ta taimakawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukiyarta. Saboda haka ba laifi ba ne mace a kafa ta, duk abin da namiji zai yi mace za ta iya yi, sai dai in shari'a ce ta hana ta. Sannan akwai hanyoyi da ake bi wato ainihin a fuskantar da mata. Yanzu ka je Saudiya da yake shari'ar musulunci ne, akwai kwastam mata, akwai sojoji mata, akwai 'yan sanda mata, akwai 'yan kasuwa mata, akwai likitoci mata. To amma ka san shi babban matsalar Bahaushe, shi inda al'adar suke wai haka ne addinin. Yanzu kaga dama za ka iya katon shago a ƙofar gidanka, matarka ta sa niƙabi ta shiga shagon tana sayar da kaya, ba wanda ya hana ta. Sai a yi raga, ka miƙo ta karɓa ta baka tafi, wanda ya hana. So yana daga cikin abin da yake kau da talauci a ciki, mace kakka zama aihuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance, nan da baka nan shikenan ƴaƴanka sai a tsince su suna yawo. Za ka ga so da yawa a ƙasashenmu mutum ƴaƴansa suna makaranta mai kyau, suna komai, amma da zaran ya faɗi ya mutu, wanka ba zai ɗauki ɗaukin ƴaƴanka ba, ƙaninka ba zai ɗauki nauyin ƴaƴansa ba, yana da nashi. Sai ya ga ƴaƴan ana raba su kamar biredi, uwar ita ta zauna ba ta da shi. To shi sa ina ba da shawara daga nan, a yi haƙuri. Wallahi bari in gaya muku wani abu, duk yadda za ka yi, kar ka yi ƙyashi, ka fuelin ɗin matarka da kuɗi. In ka samu kuɗi, siya matarka gida, ba ta kaddara. Wallahi in ka mutu ƴaƴanka ba za su wulaƙanta ba. Amma ka ba wanka ko ka ba ƙaninka, wallahi ba zai kula da su ba. Wannan kashi 90% a arewacin Najeriya haka yake. Saboda haka ku ba matanku kuɗi, ku ba su jari, koya mata sana'a. Wallahi ran da baka nan in za ka kawo ranka ka gani za ka ji daɗi. Amma in ƙaninka ne ko wanka, kashi 70 zuwa 80 wallahi ba zai yi ba, shi ma nasa zai gina. Saboda haka ku ba matanku kuɗi, ku koya musu sana'a, su san yadda za su yi su juya kuɗi, saboda yana daga cikin hanyoyin kau da talauci. So da yawa lissafin da muka yi yanzu, ka je garuruwa za ka samu yara da yawa iyayen sun mutu sun zama a wulaƙance, kuma da wan uba da ƙanin uba da kowa, amma ba ruwansu. Jama'a kun fahimce ni? Wannan shawara ce fa, ba wai aya ko hadisi ba. Kar wani ya ce na faɗa aya ko hadisi. To abubuwan na da yawa. Akwai himayatul bi'a almustadama, wato kiyaye wato bi'ar mutane, kar a lalata koguna inda mutane suke yin su, kar a lalata wurin kiwo yanda mutane suke kiwo. Yanzu fa bari in gaya muku wani abu, idan da ba dan Allah ya taimake mu da Fulani a Najeriya ba, wallahi ba za mu rinka cin nama ba. Ciyaman ku kun je waje kun gani, a Amurka za a ga an yi gidan gona shanu 10,000. A Saudiya akwai Asafi, kamfani ne na nono, suna da duk duniya ba gonar shanu da ta kai ta girma. A Saudiya take Asafi, su suke, ba wai kuma kawo shanun ake daga waje, su suke brooding, suke komai, ga nama ga madara. Ƙasa sahara ce fa, ba fa ciyawa, sahara ce. Eh, wadataccen nono. To yanzu da ba dan Allah ya taimake mu da Fulani a daji ba, dan Allah ina za mu ci nama a wannan gwamnatin? Yanzu ba gwamnati ba ta da dama gonar da suke da ita, ita ce ta Jos ɗin nan, ta Vom. Ana ake samun madara da sauransu. Amma yanzu gwamnati ba ta da gonar. Yanzu inda Fulani za su bar Najeriya, wallahi ba za ku ci nama ba. In ko za ku ci, sai an kawo shi daga waje. Wannan wani ci baya ne. Sannan na ƙarshe saboda lokaci, akwai abin da ya shafi kuma haɓaka kawar da fasadi, cin hanci da rashawa a qita'ul hukumi wal khas, wato a hukumance da kuma cin hancin da rashawa nan ba a gwamnati kawai ake yi ba fa, kamfanoni ma ba suna yi.
Suna yi su ma. To wannan yana ƙara karya tattalin arziki da rashin yin abu ingantacce. Ni ne an bani hanya, na yi lissafi biliyan 10 za a yi, shikenan 'yan majalisa ko kwamiti da suke lura da aikin a majalisa sun zago ta baya, to nawa ne namu? Akwai faɗin ko cushe. Duk duniya Najeriya ne ake cushe. Wai za a kashe biliyan 10 ne a wurin, sai a zo sai kai cushen biliyan 3 a ciki na wasu ne. To ina riba za a samu? Ba za a samu riba ba a wannan harkar. Gwamnati karyewa za ta yi ta yi. Sai ya aikin da ya kamata ya shekara 30 ko 50, shekara 5 ya lalace. Saki ko jinkirta aiki da za a iya gama shi a shekara 5, sai a jinkirta shekara 15, saboda kullum a kawo sabon lissafi sama da na da. Da cushen kuma shi ma cushe-cushe ne da yawa a ƙasar nan. To saboda haka wannan yana daga cikin hanyoyin da suke tauye wato ainihin abubuwan suna da yawa, amma dai wannan shine abin da ya wajaba. Shi yana da faɗi wannan babin, domin shi ne na zamani wanda yake hannun hukumomi. Amma wayancan da muka faɗa guda shida, ka gwada suka gani. Wayannan kuma in an baka zakka fanima, in ba a baka ba ka yi haƙuri. Sadakar ma in an baka, in ba a baka ba ka yi haƙuri. Amma wannan na hukuma shine abin da ya kamata yanzu muke roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mu samu wanda zai zo ya damu da wannan gefen. Domin idan kuka samu shugabannin da za su yi haka, wallahi za ku zauna lafiya. Ku duba Saudiya, kamar shekara 40 ko 50 da suka wuce, idan aka ce maka Dubai, wani ba Misira yana ba mu labari an ɗauke shi aiki a Dubai, sai wani yana cewa ina ne Dubai? Ce wallahi yani daula qariba min Saudiya, ba a ma santa ba. To amma yanzu bature za ga ya buɗe baki yana kallon gini a Dubai. Wai yanzu mutum sai ya gan shi ya ɗau jaka, minista ne ba, I'm going to Dubai. Wai yana burgewa ne zai je Dubai. Wanda ba abin da suka fi mu, ba abin da suka fi mu. Ƙasar Najeriya tana da albarkatun ƙasan da in aka gaya maka sai ka ce ƙarya ne. Ba wani nau'i na ma'adanan ƙasa da ba mu da shi. Ga man fetur, ga ruwa, ga ruwan sama. Sannan abu na ƙarshe wanda insha Allah kai zan tsaya, shine duk mutumin da yake da dama, ko mun lalacewa ta yi amfani da ita za ta taimake shi. Na ga wasu mutane guda uku, abokaina ne, ɗayan muna aiki da shi da ɗayan kuma yana aikin banki, irin kamfanin nan da suke maintenance na CBN. Sai aka zo aka karɓi aikin, ya shiga tashin hankali. To sai wani ba shi shawara ya ce to ka je ka nemi aron gona, ga damuna tana kusa, ka sayi taki da wannan kuɗin, in kai zai taimake ka. Wallahi sai amshi wannan shawarar. Ya je aka ba shi katuwar gona, ya sayi iri, ya zuba shinkafa, ya zuba dankalin Hausa, ya zuba dawa. Ya fa wahala, amma kullum yana gonan nan. Amma da ya girbin, ribar da ya samu ta kai ta miliyan 10. Sai ya ce wallahi da ya sani da bai aikin can ba da. Ya yi wannan noman, sai ga shi kamfanin an sake ba da aiki, ana neman shi wai ya dawo ya riƙe wannan position ɗin nashi, ya ce wallahi bai so. Shi yasa ko da kana da kuɗi, buɗawa kanka hanyoyin ƙarin samun tattalin arziki. Kada ka dogara da wani ya zama ka comfort zone, dream killer. Domin musulunci yana son mutane su yi kuɗi, domin in ba a samu wato al'ummar musulmi sun yi kuɗi ba, wa zai gina muku makaranta? Wa zai gina muku masallaci? Yanzu wannan masallacin wa ya gina shi? Kuɗi ne. To duk kun yi aihuwar guzuma ba ku da kuɗi, wa zai gina masallacin? Saboda haka ana son a samu al'umma nagartattu masu abin yi, wanda za su iya taimakon al'ummar ta ci gaba. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya gwamnatocinmu wannan irin tsari su yi tunanin shi, domin wallahi abun za su iya ta satan kuɗin su ma, amma sun yi wannan ma talaka ma bai san me suke yi ba. In aka buɗe mishi hanyoyin samun tattalin arziki. Allah Ubangiji ya azurta mu da arzikinsa. Allah Ubangiji ya yawata mana hanyoyin samun arziki. Wannan matsatsi da ake ciki a wannan ƙasa na faqrun masnu', kamar yadda na faɗa ɗazu, wato talauci ne ƙirƙirarre. Duk da dai na so in yi bayani akai, amma na tsallake saboda babi ne yana da ya shafi tauhidi, yana da faɗin gaske, shi yasa ma ban taɓa nukɗar ba.
Faqrun masnu na faɗa, ya kamata ku tambaye ni me za a kira shi da turanci ne? Ƙirƙirarren talauci. Talaucin ƙirƙirar shi aka yi, ba wai hakikatan akwai shi ba ne. Yanzu ɗan Najeriya ba talaka ba ne. Idan ana gaya maka agogon da yake garawa na tattalin arzikin duniya, yawa self-imposed. Saboda haka talaucinmu ƙirƙirarsa aka yi na dolan dole, ba wai ba mu da hanyar samu ɗin ba ne, akwai, amma wasu awa'iq sun tattare abin da ba za a isa zuwa gare shi ba. To Allah ya yi mana wannan abubuwa, Allah ya taimake mu ya ƙara yawanta arziki a wannan ƙasa tamu da arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya. A nan za mu dakata. Muna fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.